Ƙabilar Bororo makiyaya ne da 'yan kasuwa a yankin Sahel. Sun kasance masu yin hijira daga kudancin Nijar zuwa arewacin Nijeriya, arewa maso gabashin Kamaru, kudu maso yammacin Chadi da kuma yammacin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Adadin Bororo da aka ƙiyasta sun kai sama da mutum 100,000. An san su da kyawawan salonsu da kuma al'adun gargajiya. Wodaabe suna magana da yaren Fulani. A yaren Fula, Wuda na nufin taɓo, kuma Wodaabe na nufin mutanen haram. Wodaabe galibi suna bin addinin Islama ne. Musulunci ya zama addini mai muhimmanci a tsakanin al'ummar Wodaabe a ƙarni na 16 lokacin da Malami Al-Maghili ya yi wa'azin koyarwar Muhammadu ga manyan arewacin Nijeriya. Halayya da ɗabi'a ta Fulani ita ce kunya da haƙuri da ƙarfin hali, kulawa, tunani da aminci. Suna kuma ba da fifiko ga kyau da fara'a. Ba a yarda da iyaye su yi magana kai tsaye da 'ya'yansu biyu na farko da suka haifa, waɗanda galibi kakanninsu ne za su raine su. A cikin jama'a, mata da miji ba za su iya riƙe hannu ko magana ta hanyar sirri da juna ba. Suna da gudanar da wani biki wanda samari Wodaabe ke yin ado kayan kwalliya tare da gudanar da raye-raye da waƙoƙin al'adar gargajiya don burge 'yan mata masu son aure. Kyakkyawan namiji na Wodaabe yana da tsayi, fararen idanu da haƙora. Fulanin Bororo kenan. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel ɗin namu. Sannan ku danna mana subscribe, kuma like, kuma comment, kuma share na bidiyon da zarar mun ɗora. Ina naku a koda yaushe, Ahmad Salisu Chama.